Barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ni. Ina muku albishirin cewa daga zarar mun gama wannan littafin zan fara posting ɗin Ɗaukar Fansa. To, ku yi shiri saboda littafin yana da matuƙar daɗi kafin nan a kawo muku shi.
Tsantsar butulci babi na 9. A firgice ta hankaɗa Kamis da ke kanta yana ƙoƙarin zura mata bakinsa a nata. Faɗuwa ya ƙasa saboda rashin ƙwarin jiki. Jikinta ta hau dubawa cike da tsoro da tashin hankali, ta kurma ihu tana faɗin, "Wayyo babanmu, kana ina? Na ji kana ta kira na." Ta ƙarashe maganar ta ta azauce. Da sauri ya miƙe ya nufe ta tamkar mahaukaci. Yana zuwa ta fidda hannu ta kai masa mari a gigice ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, mungu azzalimi, insha Allahu sai ka yi mutuwar wulaƙanci tun da kake ta hurumin Ubangiji. Baby Sumi, my love, mai kayan mata, ki zo mu more rayuwa. Zo mana in lasa miki zuma ta, ki bani take in lashe." Ah, Kamis ya kare maganar bai san inda hankalinsa yake ba. Sai sambatu yake yayin da yake ƙoƙarin kai hannunsa kan breast ɗinta da suke tsaye car cikin bareziya. Doke hannun ta yi da gudu ta ruga ɗakin da ta fito tana wani irin kuka mai ban tausayi. Mamaki take yi ya aka yi Kamis ya yi nasara a kanta haka. Da gudu ya biyo ta, shi ma yana sambatu kamar mahaukaci. Kulle ƙofar ta yi ta sa sakata gudun kada ya buɗe da wani makullin. Ta zube bakin ƙofar tana kuka wiwi, ta sanya duk hannuwanta ta rufe ƙirjinta da su. Kuka take sosai tana jin takaicin yadda Kamis ya cuce ta ya kalle mata jiki. Nan bakin ƙofar ya tsaya ya dinga dukan ƙofar yana zagin ta kamar mahaukaci, yana cike da wata muguwar sha'awa wacce bai taɓa shiga irin ta ba tunda Allah ya halicce shi. Gashi dare ne yanzu, babu damar ya fita ya je ya kawar da ita. Babawo na zaune a dakalin gidansa da rediyo a hannunsa yana sauraron labarai na ƙarfe 6 na yamma wanda ake yi a tashar Freedom Radio. Ya ji an ce ana cigiyar wata mai suna Sumayya, yau kwana 2 ta ɓata ranar ɗaurin aurenta. Tana sanye da les mai ruwan zuma. Sumayya dai fara ce sosai mai girman jiki, 'yar shekara 17. Lokaci guda ya fara tunanin kamannin yarinyar da Kamis ya kawo masa shekaran jiya. In bai manta ba, ya ji kamar lokacin da Kamis ɗin yake ambatar sunanta da Sumayya. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ciro wayarsa da ke babba ce Android, ya riƙe lambar da suka bayar ya fara kiransu. Ai kuwa aka ɗaga wayar, ya gabatar da kansa da garin da yake Suleja, ya ce yana buƙatar a turo masa hoton yarinyar da suke cigiya mai suna Sumayya, ga lambar nan a turo masa ta WhatsApp. Ɗan jaridar ya ce, "Kana da tabbacin ka san inda take?" Babawo ya ce, "Insha Allahu za a dace, so nake na ga hotonta, idan ita ce zan yi muku magana." Hukumar gidan rediyo ta amince da a tura masa hoton Sumayya. Ai kuwa Babawo ya yi mamakin ganin Sumayya da kayan jikinta na biki wanda ta je da shi gidansa. Hotonta ne ranar ɗaurin aure wanda Habibu ya ɗauke ta bata sani ba, tana can tana cika tana batsewa. Cikin sauri ya ƙara kiran lambar a karo na biyu, bakinsa na rawa ya ce, "Kuka ce matar aure ce?" Ɗan jaridar ya ce, "Ƙwarai kuwa, ranar ɗaurin aurenta aka neme ta aka rasa." Babawo ya yi shiru yana tunani, ya san in ya ce ya san inda take dole shi ma asirinsa ya tonu, to amma dole ne ya yi wani abu a kai. Ya ce, "Wallahi ban san matar aure ba ce. Hakika shekaran jiya da misalin ƙarfe 5 na yamma na ganta a tashar Na'ibawa, har muka shiga mota guda da ita Kaduna dai na ga ta sauka, wani mutum ya zo ya ɗauke ta a mota. To shi wannan mutumin ɗan kasuwa ne sosai da ya shahara, yana da kuɗi sosai kuma yana yawan shigowa kasuwar bacci da ke Kaduna, da yake nima nan nake kasuwanci na, amma gidana ba a nan yake ba, yana can Suleja, ina zuwa hutu duk sati 2." Jan jaridar ya gigice yana cewa, "Yanzu baka ɗauki lambar motarsa ba, malam?" Babawo ya ce, "Wallahi ban ɗauka ba, amma insha Allahu duk sanda ya ƙara shigowa zan yi ƙoƙarin ɗaukar lambar motar. Idan hakan bai samu ba kuma zan yi ƙoƙarin nemo lambar shi a gurin abokansa da ke cikin kasuwar." Ɗan jaridar ya ce, "Mun gode sosai da sosai, yanzu daga nan zuwa yaushe za mu saurare ka?"
Babawo ya soke ajiyar zuciya yana faɗin, ku saurare ni a satin nan insha Allahu zan yi ƙoƙari. Dan jaridar ya ce, "Okay, shikenan, za mu dinga tuntuɓar ka muna jin wani ci gaba aka samu." Babawo ya ce, "Shikenan, ina sauraron ku." Kashe wayar suka yi a tare ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan jarida Lurwanu ya nemi lambar Habibu domin ya sanar da shi ci gaban da aka samu. Yana zaune kusa da alhajin su suna tattauna maganar batan Sumayya cikin jimami. Habibu yana ƙara kwantar masa da hankali. Da dai da farko bai ɗaga hankalinsa ba, da ya ga an kwana ɗaya an kwana biyu babu wani labari sai ya fara tare da hankalinsa. Matan gidan da yaran gidan duk sun tada hankalinsu gudun tashin ciwonsa. Yana da hawan jini da shuga, shi yasa ba sa ƙaunar damuwarsa. Wayarsa ya fito da ita daga aljihu, jin ana kira sunan Lurwani ya gani, da sauri ya ɗaga da sallama a bakinsa. Lurwani ya ce, "Alhaji, yanzu muka samu labarin yarinyar nan cewa a shekaran jiya wani mutum mai suna Babawo sun shiga mota tare da ita, ta sauka a Kaduna. Wani mutum ya zo ya ɗauke ta, to inda ya kai ta ne ba mu da labari, amma ya ce mutum da ya ɗauke ta ɗan kasuwa ne, yana shigowa kasuwar barci." Habibu duk ya rikice, faɗi yake, "Yanzu yaya kuka yi da mutumin? Bari gani nan fitowa yanzu mu je inda yake." "Ka kwantar da hankalinka Alhaji," Lurwanu ya faɗa ya ci gaba da cewa, "Yanzu mun yi magana da shi mutumin cewar zai yi mana ƙoƙari domin ya samu mana lambar motar mutumin duk sanda ya ƙara shiga kasuwar. Ya ce idan haka bai yiwu ba to zai samu mana lambarsa insha Allahu." Habibu ya saki ajiyar zuciya yana kallon alhajin su da ya zuba masa ido yana jin duk abin da yake wakana da yake ya buɗe muryar wayar. Ya ce, "Shikenan, muna sauraron ku, amma don Allah ku ƙara tsaurara bincike a kai." "Insha Allahu, karkada muka kwantar da hankalinka, wannan matsalar ta zo ƙarshe insha Allahu. Addu'ar mu ita ce kawai Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya." Habibu ya ce, "Insha Allahu tana cikin ƙoshin lafiya da kariyar Ubangiji." Sauke ajiyar zuciya ya kashe wayar yana kallon alhajin nasu ya ce, "Alhamdulillahi ala kulli halin, nasara ta fara samuwa Alhaji. Ka kwantar da hankalinka, da izinin Ubangiji Sumayya za ta dawo cikin mu cikin aminci da yardar juna." Alhaji Madu ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Alhamdulillahi, Allah shine abin godiya. Dama jikina yana bani cewar yarinyar nan tana tare da mu, na tabbata sharrin sheɗan ne ya kai ta ga aikata wannan aiki, amma addu'ar da muke mata ba za ta tashi a banza ba. Don haka yanzu za ka tashi ka je gurin Malam Iliyasu mai almajirai, ka ce in ji ne a ci gaba da saukar Alƙur'ani mai girma, sannan a ci gaba da karatun Yasin wanda ake yi duk ranar Laraba. Ka bashi sadaka, in an tashi ya raba wa yara sadaka." Habibu ya miƙe yana cewa, "Insha Allahu yanzu can na nufa." Ɗakin sa ya buɗe ya ɗauko kuɗi kimanin 20,000 ya zuba a aljihu. Ya sauka ƙasa yana zama a motarsa ya kira Kamis domin ya yi masa wannan albishir. Kamis baya gida, yana can tare da Aliya farkarsa suna sheƙe ayarsu a wani gidan hutawa mai masifar tsada. Shaye-shaye suke, bayan sun gama kuma su nemi junansu. Kwata-kwata wannan guri babu mutanen arziki a cikinsu. Tun lokacin da wannan abu ya faru shi da Sumayya ya kulle ta a ɗaki, babu ci babu sha, horon da zai mata kenan. Shi yasa baya yi ne a gida, yana can tare da ƙadangarun bariki. Jin alamun kira a wayarsa ya sa ya ciro ta daga aljihu, yana ganin Habibu ne ya shiga hankalinsa, sallama ya yi masa tare da faɗin, "Ya Hajjaj." Habibu ya sa dariya yana faɗin, "Kai faɗin iska ne." Kamis ya lumshe idonsa tare da rungumo Aliya jikinsa yana murza breast ɗinta guda, ita kuma sai lumshe ido take tana jin daɗi. Ya ce, "Tunda naga kana dariya da kwai labari kenan. Ina nan na tsananta wa kaina neman Sumayya, da alama an ganta baka sanar da ni ba." Habibu ya ce, "Alhamdulillahi, muna saka rai insha Allahu. Yanzu muka samu labarin wani mutumi wanda suka shiga mota ɗaya da shi da zuwa Kaduna. Mutumin ya ce bayan ta sauka ya ga wani mutum ya zo da mota ya ɗauke ta. To inda aka samu matsalar bai ɗauki lambar motar mutumin ba, amma ya ce insha Allahu zai yi ƙoƙarin samo mana lambar sa." Wani irin fatali da Aliya ya yi ta faɗi ƙasa. Giyar da ke hannunsa ta faɗi ta fara zuba a ƙasa. A gigice ce, "A ina mutumin yake? Ya faɗa muku sunansa?" Aliya ta miƙe tsaye da sauri tana riƙe kwankwasonta, sai hararsa take, ganin baya cikin hankalinsa ne ya sa ta ce, "Wai me ka tada hankalinka haka?"
Banza yi mata ya wuce ɗaki. Suna ƙara maganar da Habibu ya ce, "Ka kwantar da hankalinka fa, na ga duk ka ruɗe, insha Allahu mutumin ba zai samu nasara a kanta ba." Cikin inda inda Kamis ya ce, "Ai abin ne ya ɗaure min kai sosai, yanzu na fara tunanin ko 'yan kidnapping ne suka sace ta." Tsaki Habibu ya ja yana cewa, "Babu wasu 'yan kidnapping, kamar ka manta sharrin yarinyar, kawai ta so ta tozarta mu ne." "Haka ne fa, amma fa ni bana ganin laifinta sosai, na fi ganin na Alhaji, saboda yanzu yaran ba sa son auren haɗi." Habibu ya ji haushin abin da Kamis ya ce, don haka a zafafa ya ce, "Ok, yanzu kana nufin duk laifin Alhajinmu ne?" Dirar da cewa Kamis ya yi ya ce, "A'a, ba nufi na kenan ba, ina nufi da tun da ta ce ba ta son ka sai a haƙura a ƙyale ta ta samu wanda take so." Tsaki Habibu ya ja yana ƙoƙarin kashe wayar ya ce, "Yanzu ma idan aka ganta akwai shawarar da na yanke a kanta." Kashe wayar ya yi ba tare da ya saurari abin da Kamis ɗin zai ce ba. Kayansa ya saka, ko sauraron Aliya bai yi ba, ya fito a fujajin ya shiga mota, bai zame ko ina ba sai gidan da yake. Sumayya na ɗaki a kulle kwana ɗaya babu ci babu sha, duk ta fita daga hayyacinta. Yana shiga gidan ya nufi ɗakin da take, kana ganin shi kasan abu yake. Buɗewa ya afka ciki yana neman ta a fusace. Zumbur ta miƙe tana ƙoƙarin guduwa ganin yadda ya shigo kamar wani mahaukaci. Babu zato ya yo kanta ya hau duka, a haukace yake cewa, "Dan bura ubanki, a ina kuka haɗu da wani mutumi a cikin mota? Ki faɗa min kamanninsa yanzu in je in kashe shi a kanki, babu abin da ba zan aikata ba." Dukanta yake sosai, ya riƙe gashin kanta yana ja da ƙarfi. Sumayya babu ƙarfin da za ta ƙwaci kanta ya sa ta yi ligib. Kamis yana jibgar kayarsa, sai da ya yi mata sannan ya ƙyale ta, duk ya fasa mata baki da hanci, kuka kawai take mara sauti. Fita yi yana kai kawo a falon, tunani yake ta yarda zai fara zuciyarsa ce ta fara zargin Babawo, domin in ban da shi babu wanda ya san Sumayya, dole ne ya je ya bugi cikinsa. Agogo ya kalla ya ga tarar ta wuce, idan ya ce yanzu zai tafi zai yi dare a hanya, amma ba zai iya haƙura, dole sai ya nemi Babawo hankalinsa zai kwanta. Tare da tunanin komai ba ya fita daga gidan da zummar zuwa gurin Babawo. Sumayya kuwa ganin ya fita kuma ya bar ƙofa a buɗe ya sa ta rarrafo ta fito da jan gindi ta shiga kicin ɗin. Ruwan zafi ta ɗora ta tsayaye zafi, tana kuka tana komai, ta kai shi toilet ɗin ɗakin da ta fito ta tuɓa kayanta tun na shekaran jiya, ta hau gasa jikinta tana yi tana kuka cike da tausayin kanta. Ta ji kwarin jikinta babu laifi, ta fito ta maida kayanta, duk nauyin lace ɗin shi take ta sakawa domin Allah bai bashi ikon siyo mata wasu ba. Kicin ɗin ta koma ta ɗora indomi, ta soya kifi ta saka a ciki, ta tsaya tana jiran ta dahu. Idan ta ya sauka kan kayan ti, da sauri ta ɗora ruwa a gas ya tafasa, ta haɗa ti ɗin nan ta zauna ta sha, ta ci indomi sosai tana tsiyayar da hawayenta. Kamis ba ƙaramin mugu ba ne, tun ranar da ya kawo ta ya sace wayar ta ya ɓoye, neman duniya ba ta ganta ba. Jikinta ya mutu murus, a dafe ta koma ɗakin ta zube ƙasa, nan nauyin bacci ya ɗauke ta ba tare da ta yi sallar isha ba. Babawo yana zaune yana takawa da kwancewa. Ta ya zai fara, domin yana matuƙar tsoron sharrin Kamis, zai iya gane shi ta farar ɗaya. Lambar ɗan jaridar ya kira suka gaisa cikin mutunci. Babawo ya ce, "Alhamdulillahi, na samu lambar mutumin nan." Larwa ne ya hamdala ya ce, "Yi sauri ka faɗa min in rubuta a ƙaramar wayata." Kar ku manta da cewa ranar da za su tafi Babawo ya yi dabarar karɓar lambar wayar Kamis, saboda haka turyan turyan Babawo ya faɗa masa lambar Kamis ya rubuta a wayarsa. Lirwani ya ce, "Mun gode sosai, sauranka lambar motarsa ka yi ƙoƙarin duba mana." Babawo ya buɗe baki kenan zai yi magana ya ga inuwar mutum a kansa, ɗagowa ya da sauri suka haɗa ido da Kamis, sai da wayar hannunsa ta kusa faɗuwa saboda razana da ya yi. Idanu jajir Kamis yake kallon sa, shi kuma sai ya fara inda inda. Lirwani ya ce, "Ina sauraron ka Babawo, don Allah ka sanya ido sai akan zuwansa, muna sauraron ka." Da yake muryar wayar a buɗe take yasa Kamis ya ji komai, zarginsa ya tabbata. Wani irin kutufo ya kai wa Babawo, wayar hannunsa ta faɗi ƙasa. Ihu Babawo yana faɗin, "Alhaji Kamis, lafiya haka?" Babu abin da Kamis ya ce da shi, kawai ya fito da wata sabuwar aska mai mungun kaifi, babu imani ko guda a tattare da shi, ya samu maƙogwaron Babawo ya caka masa. Ihu Babawo ya kurma yana faɗin, "La haula wala quwwata illa billahi azim." Motsi Kamis ya ji ƙofa ta yi.
Ya yi saurin mayar da askar cikin gidanta, ya zura a aljihu ya fita daga ɗakin. Jini ne kawai yake zuba daga wuyan Babawo, ya yi matuƙar galabaita. Ya fara jan jiki ya ƙarasa inda wayar take, wanda har yanzu Lurwanu na kan layin yana magana, faɗi yake duk yadda aka yi babu lafiya Babawo. Nishin Babawo kawai yake ji ta cikin wayar, sai magana yake masa yayi shiru. Shi ko Babawo jan jiki kawai yake ƙoƙarin sa ya fita waje ya samu ya ɗauki lambar motar Kamis. Yana fita motar Kamis tana barin layin, da yake akwai hasken wuta ya sa ya hango alamun lambar, nan take haddace ta. Cikin kakari irin na fitar rai Allah ya buɗe bakinsa da cewa gashi ya zo nan har inda nake, yayi manyan kan rago, amma cikin ikon Allah na samu nasarar ɗaukar lambar motarsa. Lurwanu ya gigice sosai a ruɗe ya ce tabbas wannan mutumin ɗan ta'adda ne, dole sai ma'aikatan tsaro sun shigo ciki. Babawo ya lumshe ido yana jin wani irin raɗaɗi a maƙogwaronsa, ya ce ka saurare ni da kyau, zan faɗa maka lambar. Lurwanu ya ce ina sauraron ka. Nan ya faɗa masa lambar motar, ya jefar da wayar ta faɗi, ya fara wani irin nishi, jini yana ta kwaranya a ƙasa. Kalmar shahada kawai yake har ya amsa kiran Ubangiji. Lurwanu ya salati yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗif wayar ta yi lokacin da ya daina jin nishin Lurwanu, wayar tasa ta mata alamun caji ya ƙare. Shi kenan Babawo ya mutu, wannan baƙin azzalumin mutumin ya kashe shi, amma in bai manta ba ya ji lokacin da yake ambatan sunan mutumin da Kamis. Insha Allahu ya riƙe sunan. Kamis kuwa bayan buƙatarsa ta biya kan Babawo, kai tsaye hanyar Kano ya nufa, ya tabbatar wuƙa ɗaya ce da ya cika wa Babawo, sai dai wani ba shi ba, shi yasa bai damu ba, ganin shi asirinsa ba zai tonu ba. 11:15 na dare Kamis ya isa gidan su Habibu, da yake dare ne kai tsaye ɗakin Habibu ya nufa, dama ya sanar da shi yana hanya. Habibu yana zaune kan kujera da waya a hannunsa, yana sanye da kayan ball. Lambar Sumayya yake ta kira ko Allah zai sa a dace, har yanzu is switch off. Kamis ya yi sallama ya shiga cikin kujera ya zauna yana faɗin wash Allah na gaji wallahi. Habibu ya kalle shi fuskar sa babu yabo babu fallasa ya ce wai me yasa kai baka tsoron tafiyar dare ne? Cikin wannan dariyarsa ta sa ta rainin hankali ya ce kai ne kake jin tsoro, wallahi ne nan da kake gani na zan iya yin gaba da gaba da mutum matuƙar kan abin da nake so ne. Habibu ya ce dube shi don Allah, kamar ba shi ba ne wannan mai tsoron mutuwar ba. Dariya suka sa duk su biyun. Kiran wayar Habibu ne ya katse masa dariyarsa suke yi. Yana ganin Lurwani ne ya dawo hayyacinsa. Daga wayar yayi yana amsa sallamar da Lurwani yake masa, ya ce Lurwani, tun ɗazu nake kiran wayarka a kashe, Allah ya sa wannan mutumin ya samu maka lambar wayar da ta motar. Lurwanu ya sauke ajiyar zuciya mai zafi ya ce Allahu akbar, ranka ya daɗe, Allah ya amshi ran Babawo ɗazu da kamar ƙarfe 7 na dare. A zabure Habibu ya miƙe tsaye yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis ya yi tsoro gami da kasa kunne domin ya ji abin da yake faruwa. Cikin kiɗima Habibu ya ce ka ce Babawo ya mutu. Daram dam gaban Kamis ya faɗi jin sunan Babawo a bakin Habibu. Shiru ya yi, zuciyarsa tana wani irin bugu. Habibu ya ce yanzu babu wani labari da ka samu a gurinsa kenan. Lurwanu ya ce ina, ai duk mun samu komai daga gare shi, mun samu lambar wayar mutumin da lambar motarsa, kai har sunansa ma sai da na ji a bakin Babawo lokacin da yake ƙoƙarin hana shi yana ambatar sunansa. Habibu ya ce alhamdulillah, abin da nake so na sani shine meye musabbabin mutuwar Babawo. Lurwanu ya ce mai gida, wannan mutumin da muke zargi da ɗauke Sumayya shine ya halaka shi, dole ne mu sanya ma'aikatan tsaro domin fuskantar mutumin, babban haɗari ne. Habibu ya ce ƙwarai kuwa, yanzu dole ne mu yi wa 'yan sanda magana domin mu shigar da report. Lurwanu ya ce ai tun ɗazu na shigar da report, tun ɗazu sun nufi can gurin da Babawo yake domin su tsaurara bincike. Jiki a sanye Habibu ya ce gaskiya mutumin nan bashi da imani, matuƙar aka kama shi to hukuncin kisa ya tabbata a kansa, wataƙila ma can mai laifi ne. Wallahi kuwa ai na tausaya wa Babawo, wani gari Babawo yake? Yana can Suleja. Kamis duk ya tsargu ya tashi hankalinsa, faɗi yake wai me ake ciki ne? Hannu Habibu ya ɗaga masa alamun ya dakata ya gama tukunna. Ya ci gaba da cewa gobe da asuba zan shigo gurin naku in karɓi lambar motar, yanzu dai ba ni lambar wayar mutumin. Tur Lurwanu ya karanto masa lambar wayar Kamis, ya yi saving ɗinta a wayarsa, suka yi sallama da zumar gobe da asuba.
Su ma za su tafi can Suleja domin neman ƙarin bayani. Gani yayi Kamis ya zuba masa ido, jikinsa duk sai gumi yake. "Yaya dai na ga kana kallo na?" A firgice Kamis ya ce, "Ba dole in kalle ka ba, so nake kai min ƙarin bayani." Nazarin soyawarsa yake, lokaci guda ya ce, "Ai kai ne na ga sai wani gumi kake, duk fuskar ka ta soya lokaci guda." A zabura ya ce, "Na ji kuna maganar Sumayya ne, kuma na fuskanci wani abu, ban fuskanci wani abu ba." Habibu ya ce, "Nasara ta samu insha Allah, Sumayya ta kusa dawowa cikin mu, domin mun samu lambar wayar mutumin da ya sace ta, mun samu lambar motar shi, amma da alama mutumin mugun ɗan ta'adda ne, dole sai an tashi tsaye a kansa." So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.